إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه, صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Umar Ibn al-Khattab da ke nan Federal Locus Gombe, inda muka fara gabatar da daura na abin da ya shafi wankan gawa a wannan masallacin na adadin mutanen da ba su gaza mutum 30 ba daga ɓangarori da dama, wanda a yau muna 8 ne zai zama ga watan 10 2018, wanda ya daidai da aƙalla abin da ake tsammani watan musulunci shine 28 ga watan Muharram, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1440. Kamar yadda muka ɗauko bayanai satin da ya gabata, lokaci sai mana halinsa. To akwai bukatan ci gaba, amma akwai faɗakarwa. Faɗakarwar ita ce ga duk wanda yake sauraro na ta hanyar kafa yada bayanai na zamani, ko kuma wanda zai bibiye mu ta hanyar wannan plate CD da ake ganin za a yi producing, to zai iya matuƙar ƙoƙarin shi ga ya samu kasa ɗin farko, domin ba za ka samu cikakken bayani da yawa wannan karatun adalci ba a ƙashin gaskiya sai ka san cewa ka samu kaso na farko na wannan karatun. In ya so sai ka zo ka ƙulla shi da wannan karatu da muke gabatarwa a yanzu, sai baka cikakkiyar abin da muke buƙata. Jama'a, kamar yadda muka zo muka ce to yanzu ga nan mutum ya riga ya cika, muka faɗi abu na ƙarshe shine za a iya samun kafur idan a ƙasa yake, sai a kwankwatsa wannan kafur ɗin, sai a yayyafa ko a zuzzuba su a gefen shi, kula da cewa ƙwari da waɗansu abubuwa ba za su iya zuwa su hau kan shi ba saboda tasirinsa da ƙarfinsa da ƙwarinsa. To kafin nan akwai gaba ɗaya da zan ɗan waiwaita kaɗan a baya, shine bayan mutum ya cika, alama na wannan mutumin ya mutu mu'mini, akwai waɗansu alamu waɗanda zai yiwu kaga cewa yana murmushi. Alama ce ta wannan ana sa ran ƙila ya haɗu da mala'iku masu tausayi. Wannan shitati nashta. Alama ce ta mutuwar shi kaga jikin shi ya ƙara haske, alama ce kyakkyawa.
Alama ce kyakkyawa ka ga goshinsa ga ya mutu amma kuma yana tsatsafan mai gumi. Annabi yake cewa mutuwar mu'mini bi araqi jabinihi, da jibin goshinsa. Abin da ke fassara wannan shine hadithi ne sahabi ya tashi sukutum da guda ya tafi zuwa gurin abokin shi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Khurasan. Fa idza huwa bil maut, ya ce ina zuwa sai na same shi ya kwanta zai rasu. Fa idza huwa bi araqi jabinihi, sai na gan shi da jibin goshinsa. To waɗannan alamomi ne na cewa lallai wannan mutumin ana sa ran ya mutu mu'mini, saboda abubuwa da dama da suke tabbata ga haka. Ya tabbata wani daga cikin manya-manyan malamai, duk yadda za ka yi ba zai yiwu ka ga dariyan shi ba. Kullum za ka samu fuskar shi babu yawan dariya hakan nan, koyaushe yana cikin kamar damuwa. Ɗalibai suka ci Allah shiga fatta malam, me yasa kai baka yawan fukaha, baka yawan dariya? Sai ke cewa bai sani ba ɗan aljanna ne shi ko ɗan wuta ne shi sannan ya iya yin dariya. Ce ku bari sai ran da na ga cewa ni ɗin nan na dace sannan in muku dariya. Malamai suka ce to an wanke shi ko an zo an ajiye shi sai aka ji shi yana kyakyace dariya ko kuma an same shi yana dariya. To kaga wannan ya nuna alamar cewa lallai alama ce kyakkyawa gare shi. To waɗannan su ne a takaicen takaitawa. Bayanai game da al'amuran gawa da abin da ya shafe shi suna da yawa, amma za mu ci gaba da a inda muka tsaya. To yanzu mun ce za a raba mutane, waɗannan su tafi biyan bashinsa, waɗannan su zauna domin nemo ruwa da yadda za a kimtsa shi a yi mishi wanka, waɗannan kuma za su tsaya domin ganin cewa an tsefe mishi gashi, an yi kaza, an yi kaza. To wannan shine abin da ya tabbata. To sai gabar magana ta gaba, ita ce ita kanta gawar yanzu za a yi ta'amuli da ita. Ina ma'anan za a yi ta'amuli da ita? Shine yanzu za a yi ma'ana za a zo kanta, al'amura yanzu zai shafe ta kai tsaye jiki da jiki. To ya za a yi? Mun kiyaye wannan da kyau ko? To abu na farko akwai at-ta'sir, za mu zo mu gwada shi. Shine at-ta'sir, shine matsa cikinsa. Kun lura mun yi maganan talyinul abunan gaɓoɓinsa ko a mammotsa gaɓoɓinsa kafin ya sandare. Mun gane? Idan har ya zanto babu wani inda za a sanya shi mai sanyi, muka ce za a ɗora mai wani abun da ya kai kilo 3 a kan ina cikinsa. Wannan duka abu ne ya gwada na cewa yanzu cikin zai so kumbura. Kenan ashe ba abin da zai shiga ya fito wanda ɗabi'ar rayuwar ɗan adam ta sani. Yanzu babban abin da za a yi kawai wannan shine abin da zai sakkana cikin, ya zanto ba zai dinga intifahi yana kumbura ba. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To abu na gaba shine za a yi tsifa. Idan an yi tsifa tun da mace ne, sannan kuma sai a zo, akwai waɗanda suke ga cewa za a iya aske gashin hammata idan faratunsa suna zaƙo-zaƙo, za a iya yankewa. Wannan waɗansu malamai suka ce mustahabbi ne in an yi haka, saboda alfitratu khamsun, ɗabi'ar mu'mini da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora ɗabi'ar rayuwar ɗan adam abu guda nawa ne? Guda biyar ne, bisa ga abin da ya fi yawan yaɗuwa a bakin mai Al'ummar musulmi na daga ciki yanke kumba, aske gashin mara, aske gashin hammata. Mun gane wannan da kyau ko? Cire kumba da kuma rage gashin baki ga wanda ya kasance namiji. To hatta namiji idan an zo masa wanka, wasu suna ganin mustahabbancin a rage mishi gashin bakinsa saboda wani abu ne wanda suna ta tanadar. Waɗansu kuma suka ce a'a, babu komai, a bashi haka. Mun gane wannan da kyau ko? To iya abu biyu ne kaɗai wasu suka tsawatar akan abu ɗaya kawai. Wasu suka ce za a iya yanke kumbansa kaɗai, kar a taɓa mishi hammata, kar a taɓa mishi mara. Waɗansu suka ce a za a aske gashin hammata, za kuma a yanke faratu. Amma gashin mara kwata-kwata ba wanda ya faɗi halaccinsa galiban. Mun gane wannan da ke ko? Duk malamai galibi sun tafi akan cewa nan al'aura al-mughallaza ce, ma'ana mafi girman al'auran ɗan adam kenan. To sannan sai a yi mishi wanka na ɗaya, sai a mishi wanka na biyu, sai a mishi wanka na uku. Kafin yin wankan nan, wanka na farko yana ɗauke da wankan janaba ne, shine za a yi mishi alwala. Mun gane wannan da kyau ko? Kenan ashe duk wanda zai yi alwala, kafin ya yi alwala mai ake da buƙatar shi? Sai ya yi tsarki. Da haka za a yi wa wannan gawar tsarki. In an tsarkake ta, duk za mu zo mu gwada ya ake yi. In an tsarkake ta gaba da bayanta, to sannan sai a zo a yi mata alwala. In an mata alwala, sai a zo a yi mata wanka irin wankan janaba. Mun gane wannan da kyau ko? Wannan wankan kunji to ba a sake ta ita. Ɗaya ɗayan wanka kenan ta barin duniya. Ita in an yi ta an gama wanka. To sai a samu ruwa na biyu, wanda ruwa na biyun nan shi kuma zai gwada mana cewa za a sanya ganyen magarya a cikinta. In an sanya sai a kaɗa ruwan, sai ka ga yana kumfa. To sai a ɗebi nannagenta, ma'ana wannan ragwa, wannan dusa-dusanta, sai a ɗebo shi cikin kofi na farko. To sai a wanke kanta da shi, gashi da kayi. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Sai a ɗauki gefen tsagin jikin shi na dama sai a wanke, sai a wanke bayan shi na dama, sai a zo a wanke gefen shi na hagu ta gaba, sai a ɗaga shi a wanke gefen jikin shi na hagu. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Sai a mai da shi a kwantar da shi. An yi wanka na nawa? Na biyu. To wannan wanka na biyun shine za a dirje jikin shi. Ina fatan kun gane. Za a samu a dinga dirzan jikin shi, ana mishi wanka kama ana cuɗe shi, a cuɗa shi sosai, a wanke duk wata najasa da datti da ake ganinta a jikin shi, a yi mishi wankan kwal. Mun gane? Sai kuma a samu kafu, ruwan kafur, abin nan garin kafur, sai a zuba a cikin ruwan nan na nawa? Na uku. To ruwan wanka na ukun nan shi ba a cuɗa jikin mutum, ba a cuɗawa. Mun kiyaye? Sai dai a zo a me, sai a zuba ruwa kawai ana shasharfe jikin shi da shi, ana shasharfewa. Me yasa? Saboda wannan tana ɗauke da wasu irin sinadarai ne a jikinta, wanda waɗannan sinadaran suna da protection na waɗansu ƙwari, ko da a cikin ƙabarinsa ko da abin nan ba za su yi saurin isa kan me ba, kan wannan gawar ba. Ina fatan kun gane.
To daga nan sai ku saurare ni da kyau. Ita wankan gawa galibinta ijtihadi ne bayan nassi sahihi sarihi da aka same shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Nusus dole a tabbatar da su, to kuma dole sai ya zanto ijtihadi ya shigo ciki, domin akwai abubuwan da ba a zo da su a karatu ba. To me malamai suka yi ta gani yau da gobe, al-istiqra yau da gobe ya bayyana ana samun waɗansu abubuwa da ya kamata a tsaya a lura da su. Mun kiyaye? Ana cikin wannan aiki, bayan an kammala, an yi wanka nawa? Uku nan kaf an gama, an zo za a sharfe shi a ɗan tsantsame jikin shi. To sai aka ga cewa akwai matsala kuma, sai wani daga cikinku, dole ya zama dama in za a yi wankan nan akwai shugaba mai lura da wankan gawar ta yi ko ba ta yi ba. Sai lura sai ga cewa kai, wannan gawan ba ta yi ba, dole sai an ƙara wanke ta. To sai a ƙara wanka biyun ƙarshen can banda na farkon can da na ce ba a maimaita. Ya fita muku? Wanne ake ƙarawa? Biyun ƙarshe shine na me? Na magariya da na me? Da kafur. Ko kun gane? Sai aka ƙara yin wanka biyun nan, sai wannan mutumi da ya ƙara zuwa ce jama'a, wannan mutumin yana buƙatar wankan nan fa sosai, sai an tsaya. Sai a ƙara biyun nawa? Ƙarshen nan. Jama'ar musulmi, ko mun gane wannan da kyau? To idan an kammala wannan, to shikenan kuma sai hutta ta gaba, shine abin da ya shafi dafar. Mun gane wannan da kyau ko? Tufke gashi. To za mu kwatanta ya ake ta'asir, ya ake matse jikin gawa. Bala ya iso ne? Yadda ake matse jikin gawa jama'a, ana so sai a ɗan ɗago gawar haka, kun gane? Sai a sa hannu haka a ɗan tallafo ta kamar ta zauna, sai a yi haka, mun gane? To sai a dinga ɗaukowa daga ƙasa ana yin sama. A hikimarka da tunaninka sai kana ganin kamar a ɗauka daga ƙasa ai a tatse shi sai ya ƙasa, ko? Ba haka ba ne. Domin lokacin da ka tashi yi daga ina? Daga sama za ka yi ƙasa, sai duk abin da ya shafi kashi da sauransu sai dinga fito mishi ta hanci da baki. Galibi ya zama cikin akwai mai tattaka da waɗansu abubuwa. Zai yi wuya, zai yi wuya, zai yi wuya ɗan adam ya kwanta ya rasu a tatse cikin shi wani abu bai fito daga cikin shi ba. Sai ka samu ya yi bayan gari komi ƙanƙantan shi. Mun gane wannan da kyau ko? To a daidai lokacin bayan an zo an ɗaga an tatse cikin, mun gane wannan da kyau ko? An tatse cikin, an tatse, an tabbatar ya tatsu. Ina fatan kun gane. To sai a samu mutum biyu, ɗaya zai zo shi sai ya ɗaga gefen jikin ta nan, wanda yake ta can ɗin nan sai ya yi haka. Ku kalla, zai kama hannu haka, hannun naku ya zauna dai ko? Mun gane? Sai a yi haka. Kun ga yadda na yi? Kun gani? Ya kama hannu nan, ya kama haka, sai ɗan ɗago shi kaɗan haka. Ya fita muku? Waɗanda ba sa gani su tashi.
Ba da ku da kuke gani ba, waɗanda ba sa gani. Ina fatan kuna fahimta na. Idan an tashi za a ɗago haka, sai a yi haka. Mun gane? To sai ɗaya nemi khirƙa. Yawwa, to kawo nan. Kafin wankan na manta, ba ni su duka waɗannan. Kafin wankan akwai buƙatan a sanya wannan akwai buƙatan amfani da me? Da wannan. Sai ka yi zarge. Mun gane? Sannan kuma za ka ɗauki wannan sai ka saka. Mun gane? Sai ƙuffazai ne. Waɗannan mun gane? A misalance, kun ga wannan shigar da na yi, su ne shiga da ya dace. Me yasa? Saboda samun sauƙi na yanayi. Domin wani lokacin da kuke masa wankan gawa ɗin nan, zai zanto a yadda wani irin wari ke tashi. Akwai wani da ya zo ya samu ɗaya daga cikin wani ya kwanta ya rasu, sai ya samu ya mutu yana haka, ya rufe bakin shi. Mun gane? Wannan rufe bakin shi da ya yi, ya zo zai wankan gawan, kaga dole sai ya me? Sai ya sanya abu ya cire a hannun shi ko? To sai iya ƙoƙarin shi ya tabbatar da ya fitar da waɗannan abubuwa. Da ya zo shi sai ƙoƙarin yin haka. Shi da yake faɗan yadda al'amarin yake, da ya zo wannan gaban sai da ya fashe da kuka. Ya ce, "Laitani lam af'al." Kai co, ina ma da ban aikata haka ba, ina ma da ban buɗe bakin shi ba. Kai co, ina ma da ban me ba, da ban buɗe bakin shi ba. Me yasa? Saboda abin da ya samu na wari. To wannan yakan rage wa mutum waɗansu odors hakan nan da za su dinga fitowa daga jikin gawar. Mun gane wannan da kyau ko? Kuma shi kanshi zai fi samun tsaftar yanayi. Ga kuma waɗannan kufazai. Mun gane wannan da kyau ko? Ma'ana safar hannu. Wannan kuma riga ce da za ka sanya saboda fantsamuwar ruwa a jikinka. Galibi an fi son a samu na leda. Mun yi wannan a matsayin mai sample, alama ce kawai. Yayin yin tsarki ɗin, ana so mutum ya yi haka, a samu khirƙa guda uku. Kun gane khirƙa? Daga jikin wannan likkafani ko wasu abin nan, yadi, sai a samu wanda zai azanto an yanka shi kamar guda uku, sai a samu wannan kamar guda uku. Mun gane? Sai a yi haka. Ba a so hannun mutum ya taɓa me, ma'ana ka tsaya sauraren me yake jikin al'auran mutumin nan. Mun gane? To bayan an ɗaga, To sai a dinga zuba ruwa ɗaya yana ɗan ɗagawa. Ba a so a ga komai, sai dai a dinga zuba ruwa ana masa tsarki, ana masa tsarki, a yi tsarki na baya tukunna na farko, sai a kwantar da shi, sai a zuba ruwa ta gaba. Bayan an yi sau uku, mun gane wannan da kyau ko? Ana wankewa, sannan sai a ɗaga, sai kuma a wanke gaban shi sau nawa? Daidai gwargwadon an masa tsarki, gaba da baya sau uku. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Ta yi ƙila tun na farko za ku ga alamar mai najasar ta fita. To galibi ƙasan nan jama'a ana gina masallatai, ana gina asibitoci, ana gina gurare da yawa, amma galibi ba a cika gina gurin da za a yi wankan gawa ba. Ni dai a garin nan ban san wani guri da aka ware wannan a anguwa ce an zo an gina wani ɗaki domin wankan gawa ba, domin akwai buƙatar ne a samo, kun nan kamata a yi wankan gaba ɗayan shi wankan ba tare da an ɗauke wani abu ba, ba tare da kuma yana nan kaman wannan ba. Dex ɗin ya zama akwai rami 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 hakan nan, sai ya zama ma'ana sanduna ne a tsakani nan. Gawar tana kwance, amma ma'ana gurin duk gaba ɗaya rami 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 ne haka. Ban sani ba ko kun gane. Teburin nan sai ya zanto katako ne aka jera su a haka a haka aka yi. Kun gane hausan kuwa? Layi layi haka. Kaga ɗan tsakani da tsakani akwai me? Akwai ɗan ƙofa, akwai ɗan ƙofa. To wannan ɗan ƙofar za ta dinga ba, sannan kuma nan za a gine ƙasan gefe-gefen kenan za a gine, can ƙasa kuma za a yi tiles ɗinsa, sai a masa gurin da ruwa zai gangara. Mun gane wannan da kyau ko? Ruwa yana, kuna zuba ruwa a nan ya yi ƙasa kawai, yana yin ƙasa kuma ya tafi. Kuna gama wankan gawa ba ku da matsala, sai kun ga wata najasa, sai dai kawai a kokkora ruwa da mun ɗaure gurin. Ya fita muku? Haka ake so. To amma gashi nan galibi za ka samu a gida aka rasu, bayan a gida ɗin kuma sai ya zama babu wannan abin da muka buƙata. Yanzu ya za mu yi? Sai mu haƙura. Babban abin da za a yi shine kawai sai dai a haƙura da yanayi yadda aka samu, sai a yi hikima. Shi yasa na ce muku galibin abin da ake shine ijtihadi. Yanzu wannan gawar da muka matse cikinta aka zo ana ɗauraye ta, shin da gaske an samu duk abin da yake cikinta ya fita? In ya fita, shin an gusar da shi ko kuma mai da shi aka yi aka damɓare? Kaga dole sai ijtihadi ne wannan. In akwai alamar abu ya fita kuma ya fita da yawa, to yanzu bayan kun masa tsarki sai a ɗan ɗage shi daga gurin kaɗan, sai a dinga kwalfacewa. Kuma yadda za a yi na haka da kuka gana yi, yadda na gwada muku ɗazu, mun gane wannan da kyau ko? Muka ce za a ɗago haka, sai kuma a samu wani sai ya sharfe ruwan, sai ya kore shi ta yadda me, ta yadda ba yadda za a yi wannan najasa ta zauna a tattare da shi, sai a tsaftace gurin. Yanzu an masa tsarki. Ban sani ba ko kuna bi na. Yanzu wannan hirƙa ta lalace ko bata lalace ba? Guda uku nan duk sun lalace. Kai mai aikin wankan nan sai ka ga abin da ka yi ƙoƙarin kawar wannan ya baru daga jikin wannan, ya baru. A'a, gaskiya akwai buƙatan shi kanshi a canja shi, to sai a cire su, sai a canja sabi. Mun gane? Daman na gaya muku kafin a fara an riga an yi mai, an yi tsifa. Mun kiyaye wannan da kyau ko? To me ya dace a yi? To sai a yi alwala. Yanzu an yi tsarki? An yi tsarki. To in baka lura da kyau ba, sai ya zama abin da ake buƙata ka yi sai ya zama ba shi kake yi ba, domin kullum za ka dinga ganin daman wanda yake kwance a matsayin damanka. Kaga nan za ka dinga ɗauka dama, a nan ake so ka dinga ganewa. To abin da ake buƙata, wasu suna zaɓen su tara hannun haka, mun gane, yayin wankewa.
Sai a dinga zuba ruwa kawai ana wankewa lokaci ɗaya a kan timbin shi. Mun gane? Wasu kuma suna zaɓen su yi shi ɗaɗɗaya. Mun gane wannan da kyau ko? Su wanke dama sannan su wanke hagu. Daman idan yana da rai, daman hannu zai wanke shi sau na uku a haɗe. Mun gane wannan da kyau ko? Za a wanke sau uku. Sai me? Sai me? Daga wanke hannaye sai me? To zai iya kuskuren baki? Zai iya goge bakin shi? A kai ne sai ka ɗan karkatar da kan shi haka. To sai ka sanya hannunka nan, sai ka ɗan goggoge, ka goggoge, sai ka yi haka. Kuna kallo? Sai ka yi haka a karan hancin shi haka. Kaga ka toshe hancinsa, to sai a zuban maka ruwa kuma sai ka dirje, sai ka kwaranye, sai ka ɗan dinga matsa kumatun, sai ka ga ruwan yana mai, yana abun nan, yana zubowa. Akwai jama'a datti da yawa da za ka dinga samu a jikin gawa, musamman a bakinta lokacin da aka zo mai, za ka dinga jawo waɗansu yawu hakan na masu kauri. Mun gane wannan da kyau ko? Sannan kuma za ka samu matsaloli da dama gurin gudanar da wannan. To yanzu abu na gaba, ba mu robar ruwan nan. Yawo Mala Hanza. Yanzu kun gane yadda muka yi? Idan ni na yi haka gurin ɗage mai gawan nan, shi kuma Mala Hanza zai dinga ɗiban ruwa, sai dinga wacce kalwa. Mun gane? Hasali daidai nan al'aura al-mughallaza ita ce za a yi ta lura da ita. To sai ya zama idan an ɗago an yi haka, to shi malam zai dinga turo ruwa, sai a yi mata tsarki. Gwada zuba ruwa. Mun gane wannan da kyau ko? Da ƙarfi za a yi watsa hakan nan, saboda me? Akwai inda ake asalin wankan gawa, za ka samu famfo ne aka sanya da me, da robar da za ta zo har kan gawan, ana matsawa za ka ji cos hakan nan, ruwa yana me, yana zuba, sai a tsarkake shi a yi komai. Mun kiyaye wannan da kyau ko? To malam yana zuban min ruwa, ina wanke mishi hannu, in zo in yi me, sai in dinga karɓar ruwan haka, ina wankewa sau uku. Bayan na kammala sai in me, sai in masa shakan hanci, in sanya yatsuna har cikin me, har cikin hancin nan, in kwakule ko ina, in gyara, in wanke, sai kuma in ɗebi ruwa sai in wanke me, fuskar shi. Mun gane? Galiban wasu sun fi rinjayar da cewa idan ka tashi to ka koma ta ƙarshe nan, domin zai iya baka sauƙi da me. Kun ga yadda nake haka? To sai ya zama wanke fuska haka. Mun gane wannan da kyau ko? Sannan kuma a ƙara ɗiban ruwa a wanke mishi fuska, a ƙara ɗiban ruwa a wanke mishi fuska. Kauce wa yawan zuba ruwa a hancin shi da bakin shi da ba zai iya fatowa da sauransu ba. Mun gane wannan da kyau ko? Bayan an yi haka sai kuma a yi me, a yi shafan kai tare da kunnuwa, sai a zo a wanke kafan dama sau uku, kafan hagu sau uku. Kuna lura da inda nake amfani? Ina amfani da ɓangaren nan ne, domin nan ne farko, kullum nan za ka dinga dubawa. Ya fita muku? To yanzu mun masa me? Mun yi alwala. To sai a zo sai a yi wanka. Wankan nan za a yi ta wankan janaba ne. Sai a ɗauki ruwa na farko. Idan an ɗebo ruwan nan sai a zuba. Idan ya zubo mun haka sai in yi haka da ruwa. Madadin idan ya zubo kawai kwara a kai, ku lura. Idan ya ɗebo ya ɗan zuba mun haka sai in ɗan yi haka, sai in tutturmuza a cikin gashin. Muna ganewa? A tutturmuza ruwa na biyu, a tutturmuza. Mun gane wannan da kyau ko? Ana yi ana lura da cewa wannan ana ɗagowa soft da sauƙi, a ajiye da sauƙi, kula da yanzu ba za ta iya controlling kanta gurin ɗagawa da me ba, da mayarwa ba. Idan kai mata da me, da ƙarfi kuma kan zai koma yana ta bugawa. Mun kiyaye wannan da kyau ko? To ane ana wannan Idan na yi sau uku kuma sai in karɓi ruwa gaba ɗaya, sai in wanke kan gaba ɗaya har dokin wuya nan, sai a wanke shi sau uku. Mun gane wannan da kyau ko? Sai a ƙara ɗiba sai a wanke. In an wanke sau uku an kammala, to sai a ɗebi gefen damanta. Yanzu sai yana bismillah, yana zuban mun ruwa, ina wankewa, in cuɗa hannu, in ɗaga hammata, duk inda naɗe-naɗe yake in wawwanke. Mun gane wannan da kyau ko? Hammata nan a diddirza, a diddirza, a kuma wanke jiki nan gefen gaba ɗaya, tsagin jiki, kula da ba a bayyana al'auranta ba. Muna yawan maimaita wannan ne saboda matsala ce mutane suna da ɗiɗiri da neman magana kuma da jahilci. Wallahi wata rana mun zauna jama'a mune magana akan irin yanayin al'amarin wankan gawa ɗin nan. Wani ya ce min sun je wani ƙauye, limami ne da ladanin shi da waɗansu maza suka je suka yi wa matar wanka. Yaya? Suka ce ina mata, ina su, ina gawa. Musulmai ne su, iya fahimtar garin kenan. Wannan ya zo ya tayar mana da hankali. Haka na samu wasu daga ciki da shi ɗan garin, sai na tashe su na ce to su je wannan garin su san yadda za a yi su yi wannan aiki na wankan gawa, su koya musu. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Me yasa? Saboda a kuɓutar da su. Mace ne amma maza ke wankanta. Su a garin kaf, ashe duk wacce ta mutu budurwa ce, bazawara ce, mata aure ce, tsohuwa ce, liman ne zai tukuikuye rawanin shi ya shige. Jama'a, jahilci mugun ciwo. Jahilci ya fi hauka ciwo. Mun gane wannan da kyau ko? Waɗannan irin matsaloli suna da matuƙar tayar da hankali. Abu na biyu da ya sa kuka ji muna ta magana akan al'aura al-mughallaza ya faru a zamanin Imamu Maliku, Imamu Darul Hijra, Abu Abdullahi al-Asbahi. Wata mata ta kwanta ta rasu, sai aka kira wata dattijuwar tsohuwa, ita ta saba galibi tana yawan wankan gawa, sai ta je ta samu wannan matar, ta nema ta wanka, sai ta bayyana al'aurarta, sai ta ga al'aurar wannan matar, sai ta daki kan al'auran ta ce wance an sha shagali. Wannan kalmar sai Allah ya fushi da ita, sai manna hannun a jikin al'aurarta. Hannun aka yi aka yi ya ciru, bai ciru ba. Tun safiya jama'a ake wannan aikin, babu da la'ilu da ba a karanta ba. Duk wani abun da ka sani za a karanta, ayatul kursiyu kaza, duk an yi. To wannan ba aiki ba ne na me, na wani jinnu, a'a, Allah ne da kan shi ya karɓi faɗa. Kuna ganewa? Aka je duk fatawar duniya, duk malami aka je duk fatawa an yi an gama kaf, babu. Gashi Imamu Maliku bai gari, ya za a yi? To shikenan sai aka jira sai da Maliku ya dawo. Imamu Maliku aka ce mishi ga matsala. To shikenan sai ya ce to fa sai an zo da su. To kaga yanzu an sa gawan na a tajirifi, hannun tsohuwa na jikin me, kaga dole sai a samu amalanken shanu. Aka ɗebo gawa da tsohuwa, ita tsohuwa dai ta yi ƙuri, ta ƙi faɗan kuma me ya faru. Imam Maliku ya kalle ta sai ya ce baiwar Allah, eh, me asalin abin da ya faru? Sai ta ce eh to Allah shiga ta malam, ka san me na sani, faɗi. Matsala ta juya magana kaf. Sai ya ce to ina mai duka, ina yaron alkali wanda idan an tashi mai hukunci na bulala shi zai yi? Ya ce gani. Ce to a nemo zarbar dabino ko kuma wani bulala da ake duka da ita. Ce a mata 80. Tsohuwa da hannu a jikin baiwar Allah na ita yanzu ai ko yanke hannun za a, inda za su rabu Eh, to za ta so a yi haka ko? To shikenan, ana caɗa wa tsohuwa bulala, tsohuwa tana yarare yarare, ana yin na 80 hannun ya cire. Ya ce to ta mata ƙazafi ne, Allah bai so ba. Jama'a, mutumin da yake raye da wanda ya mutu ba a taɓa irdinsu, mutunci, suna da mutunci. Kamar bawa da Allah, kar ka yi zato mummuna wa ɗan uwanka. Kullum zannu bil mu'minina khairan, ku zatan mishi alkhairi, ku dinga faɗan alkhairi a tsakaninku, sai alkhairin ya wanzu. Yanzu mun yi wanka na nawa? Na farko, sai wanka na biyu. Ba musu malam. Wannan shine ganyen magarya. To idan an tashi sai a zuba shi, mun gane? Sai a samu ruwa, sai a bubbuga ruwan na ok, to sai a bubbuga, mun gane wannan da kyau ko? In yayi kumfa sai a yi wankan. Waɗansu suka ce to ya kamata a bayyana ya wankan gaba yake. In an wanke nan, to sai a yi irin wannan ɗagun amma ta can gefen, mun gane? Sai a yi haka, sai a ɗan matsa da shi, sai a wanke bayan, mun gane wannan da kyau ko? Sai a kwantar da shi, sai a wanke nan gefen, sai a ɗage, sai a wanke bayan, mun gane wannan da kyau ko? Daga ƙasa har sama. In an gama an yi wankan farko ko, to wanka na biyun na haka za a ɗebo wannan wanda ya zanto na sama-sama, shine za a yaɗo shi, a yaɗo shi tare da ruwa, sai a zo a samu kayi. Malam Hanza yana zuba min misali, ina wankewa, za ka ga kan ya zama kamar an sanya mai, kamar an kwaɓa lalle ne ana zubawa. To sai a wanke, a wanke, a diddirza, a wanke sosai, mun kiyaye wannan da kyau ko? Sai a ci gaba, sai a wanke gefen daman nan gaba ɗaya, sai a ɗage, sai a wanke baya, sai kuma a wanke gefen hagu, sai a ɗage, sai a wanke gefen baya. Ya fita wanka nawa? Wanka na nawa? Na biyu. To yanzu sai ya zanto gawar tana da ƙiba, ba yadda za a yi mu yi ta wannan wahalan, in an gama sai an me, sai an wahala sosai. To shikenan sai a me, sai a wanke daman nan, a wanke hagun nan, sai a juya ta gwargwadon yadda ake ganin za a iya, sai a wanke kifata, mun gane? Sai a wanke. Idan baka lura ba zai zanto ba daman ka fara wankewa ba, sai kun lura, ina fatan kuna ganewa. Sai a wanke ɓangaren hagu, sai a dama, sannan sai a wanke ɓangaren hagu. Kaga daga farko mun wanke ina da ina? Dama da hagu ta gaba, sannan sai mu juya, sai mu wanke dama da hagu ta baya. Ya fita muku? To idan an kammala wannan, sai a samu wannan ruwa na kafur. Wannan shine kafur, amma ba da irin wannan ake yi ba. Akwai asalin kafur wanda yake cubes hakan nan, mun gane? Wasu suna haɗa magani da shi. Sai a kwankwatsa shi a daka. Na ce ku kamun ɗan turmi, kun manta. To sai a daka shi, mun gane? Sai a watsa a cikin ruwan nan, ko kuma kafin ta jihizin wannan duk sai a samu mai daman da kekkensa, sai a zuba a ruwa, sai a dinga ɗiban ruwan nan, sai a zo tun daga kayi a wanke wannan rahwa ɗin da aka samu na wancan garin wannan abu, mun gane? Sai a wanke shi yadda aka yi wanka na biyun nan, haka za a yi wanka abin nan, za a yi wanka na ukun nan, amma shi wannan babu dirzawa, kamar ɗaurayar jiki ne, mun gane? Wannan an gama mai abin da ya shafi wanka. Ba mu wannan towel ɗin. Jama'a, kun gane wannan gaban? To yanzu gashi na an kammala wanka, dole mun san wannan ya me, ya jike. To sai a ɗauko wannan, sai a tsabtace ta tun daga ka, mun gane? A ɗan shashare mata jikinta, a ɗan shashare jikin, ana zuwa daidai nan, kun.
Kun gani haka? Sai ɗaya sai ya danna bakin nan. Kuna ji? To wannan ba wai haka za ka yi ba, a'a, ɗan ɗage mu ga dawo da shi gabana. Wannan finciko shi haka za ka yi, domin in ka tsaya ja zai zanto abin nan, amma sai ka ɗan finciko shi kawai sai ka ga ya fice. Mun gane wannan da kyau ko? To sai ya zanto an rufe ta da wannan. Yanzu mun gama mata me? Wanka. Sai likkafani. To al'amarin likkafani jama'a zai zanto wata tana tanzif, zubar jini. Ba mu auduga. To sai a samu khirka. Mun gane? Kun gane khirka ko? To sai a shimfiɗa shi haka, sai a samu auduga. Malam, ko kuka yi ƙullin nan? Na? Yawwa. To an samu auduga ɗin nan, sai a me? Sai a shimfiɗa shi a nan, ta yadda auduga ne mai kauri yadda zai iya tsotse wannan jinin. Mun gane? Za kuma a iya amfani da me? Da auduga irin naku na mata, wanda ake ganin yiwuwar hakan zai iya kawowa sauƙi. Mun gane? Saboda ba a so a batta ba a tsaftace ba. Sai ya zama sai a me? Sai a ɗauki wannan abun sai a shimfiɗa. Mun gane? Ta yadda za a samu a sa hannu sai a ɗauki wannan hirƙa ɗin tunda ba pant. Mun gane? Sai a sa a hikimance, sai a kimtsa ƙafafuwanta ta yadda ya riga ya me? Ɗan adam ne, ba zai iya wa kanshi. Wannan me yake kawowa? Dole ijtihadi. Kun ga jini yana zuba, dole za ku yi haka. Wani za ka samu hancinsa, to shi ma hancin nan yana zubar da wani abin da zai mai ɓata likkafa ne, an yi an yi ya tsaya, sai a ɗebi auduga sai a toshe wannan guraren. Haka baki idan yana zubar da wani abu, ijtihadi sai ya ɗauko a samu auduga a rufe. Amma babu wannan, to ba a da buƙata auduga. Ina fatan mun gane. To yanzu wannan mun kammala, ba mu likkafani malam. To wannan likkafani waɗansu suna so a ɗan ɗauki jikin wannan ɗin, sai a ɗan ɗauki kafur ko wani abin nan ɗin sai a ɗan barbaɗa a kayi. Zo ka yi mana wannan abu. Ya ka shimfiɗa mana shi ɗazu. Yawwa. Yawwa. To wannan sai a sa shi a saitin inda ake tsammani za a zaunar da ita. Mun gane? To sai a cicciɓo wannan gawan a haka. Mun gane? To sai a zo sai a ajiye ta. Wannan abin da ake da buƙata a rufe ɗin sai a sa wani sai ya ɗauko sai ya manna da nan ɗinta. Mun gane wannan da kyau ko? Tana rufe haka. Kaga an rufe mata al'aura mughallaza. To a daidai wannan gabar wani guri ne za a fara shigarwa dama, abin nan hagu ko dama ko ina ina. To kowa ya natsu ya saurari bayanin da suke ɗan tsakani. Yanzu idan jama'a ba su manta ba, mun kawo gabar da mun gama wanka, saura me? Saura likkafani. To a daidai wannan gabar jama'a waɗansu akan same su da matsaloli da dama. Mun gane wannan da kyau ko? To wannan duk ijtihadi ne zai amfani, sai zama gabar a yanke yake, gaban hannunta Ko gabar hannun shi ya zanto yana tsiyayen jini, sai a samu bandeji. Mun gane? Sai a samu auduga, sai a toshe wannan, sai a ɗauki bandejin nan sai a ɗaura gurin. Can guri kaza akwai matsala, sai a ɗaure. Can guri kaza akwai matsala, wuyanta nan akwai matsala. Mun gane wannan da kyau ko? Sai a san hikimomi da za a yi. Wannan ina gaya muku waɗanda suke da salamatul a'dha, gabansu cikakku. Mun gane? Ba mu zo masail da suka shafi abin da ya shafi ne ba, wanda za a zo maka da ita a cikin kwantena, wata a cikin, kun gane? Sannan kuma a ce ku yi wannan aiki. A takaicen takaitawa, yanzu kun gane iya gabar da muka tsaya a kayinta, kun kuma fahimci ina muka dosa a cikin wannan aikin. To sai abin da ya shafi shi takfinul mayyit. Kafin a bisne ta, bayan an yi tashfifi an yi wannan abin, to sai a samu waɗansu mata sai su yi mata mai kitso. Ga yadda ake raba gashi. Kun gani? Haka nan da nan, kowa ya gani? Sai kuma ƙeyarta, nasiyatiha wa qarnaiha. Za a yi guda ɗaya a ina? Mun gane wannan da ke ko? Ɗaya a nan, ɗaya a nan ta baya, ɗaya kuma a nan. Sai a cunkusa gashin, sai a mai da shi baya haka. Mun gane wannan da kyau ko? Nan tukullumar kayi sai a yi guda ɗaya, nan da nan sai a yi ɗaya nan, ɗaya nan, sai a tura su baya. Shine annabi ya ce a yi wa yarsa nasiyatiha wa qarnaiha. Mun gane tafiya ta gaba? To shikenan. Sai abu na gaba, sai a nemi turare. Mun gane? Wannan turaren za a dinga sanyawa a ina? Mawadi'us sujud. Sai a samu ɗan auduga. Mun gane? Sai a ɗanɗana ɗanɗana haka. Kun gani? In an yi haka sai a taho da shi har kan hanci. Kun gane? Sai a ɗauki hannun dama. Mun gane? Sai a sanya hagu, sai a sanya, sai a ɗage gwiwa, sai a saka a taraful qadamai. Mun gane wannan da kyau ko? Sai a sanya. Yanzu an yi abu nawa? An gama wannan abun da ake kira tatyib. Za a iya ɗaukan wannan garin mai kafur ɗin nan sai a barbaɗa a kan mai kan wannan likkafani ɗin. Mun kiyaye wannan da kyau ko? To wannan shine gaba ta ina? Ta gaba. To sai a soma ɗaukan ɓangaren dama. To yanzu na'am, to za mu sa kaset na gaba insha Allah.